إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ina mana fatan alkhairi, ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya gafarta zunubanmu, ya tabbatar da digadiganmu akan addinin musulunci da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ‘yan uwa musulmi, ba tare da ɓata lokaci ba, kama yanda muka yi alkawari cewa za mu yi karatu na musamman kan maganganun wani fasto da ya fito yana yi game da abin da ake karantowa na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da makomar mahaifansa. To akwai wani fasto da ya ɗauko abin yake magana a kai, sannan aka samu wani kuma shi kuma ya zo ya ɗauko maganar fasto ɗin yana kunnawa, yana danna wa mutane, yana ce musu to gashi nan, gashi nan waɗannan masu karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gashi nan sun ja mana, gashi nan sun ja mana. Fasto ya samu dama ya yi magana game da musulunci da musulmi, ya yi magana game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi wanda ya ɗauko kaset ɗin ya sa ya danna, yana cewa masu karanta waɗannan hadisai su ne suka ja fasto ɗin ya zo yake wannan tsokaci. To, ‘yan uwa musulmi, kafin mu dawo kan shi wannan fasto da wanda ya karɓi baƙoncinsa, wanda ya karɓi baƙuncin fasto ɗin, kafin mu dawo kansu, ina so in yi mana wata shimfiɗa mai mahimmancin gaske. Ina so jama'a da Allah ku biyo ni. Zan yi mana wata shimfiɗa mai mahimmancin gaske wacce za ta ƙara haska mana waɗannan al'amura, ta ƙara fito mana da abin yadda ya kamata. Abu na farko shine al'imam Muslim alaihi rahmatullah da kuma al'imam Ibn Hibban, kilahuma fi sahih, a cikin littafin Muslim da ya kira as-sahih wanda ake cewa sahihu Muslim, da littafin Ibn Hibban wanda ake cewa sahih Ibn Hibban, sun fitar da ingantaccen hadisi daga Aisha ummul mu'minina, Allah ya ƙara mata yadda. Qalat, tace qultu, tace nayi magana, qultu, nayi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya Rasulullah, nace ya ma'aikin Allah, Ibnu Juda'an, tace na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da wani mutum wanda ya rayu a zamanin jahiliya. Wani mutum ne min ahlil fatara, yana cikin mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai riske su ba, ya mutu kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma a tarihin wannan mutum da aka samu, kana yasilur rahima, mutum ne mai zumuncin gaske, wa yut'imul miskin, kuma mutum ne mai karamci, yana ci da miskinai. Sai Aisha radiyallahu anha take tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da wannan mutum. Tace qultu, nace ya Rasulullah, tace nace ya ma'aikin Allah, Ibnu Jud'an kana yasilu rahim wa yut'imul miskin, fa hal nafa'ahu dhalik? Tace wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan mutum da ake labarinsa a zamanin jahiliya ya kasance yana da zumunci, yana ciyar da miskinai, yana ci da dukiya ga mabukata. Hal nafa'ahu dhalik? Shin hakan zai amfane shi ranar gobe kiyama? Qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace la yanfa'u. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace mata sada zumunci da yake yi Da ci da miskinai la yanfa'u, ba zai amfane shi ba ranar gobe kiyama. Sai manzo Allah ya ce li'annahu lam yaqul yawman qat rabbi ighfir li khati'ati yawmiddin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce saboda Abdullahi ibn Juda'an At-Taimi bai taɓa cewa rabbi ighfir li khati'ati yawmiddin ba, saboda bai yi imani da akwai ranar sakamako ba. Ya mutu akan addini na mushrikan Qurayshawa, addininsu na shirka, wanda daga cikin wannan addini nasu ba su yi imani da ranar gobe kiyama ba, ba su yadda akwai tashin kiyama da sakamako ba. Da haka sai manzo Allah ya ce la yanfa'u li'annahu lam yaqul yawman qat rabbi ighfir li khati'ati yawmiddin. Wani hadisi kamar da muka faɗa yana cikin Sahihu Muslim, yana cikin Sahih Ibn Hibban. To mu je hadisi na biyu, shi kuma cikin Bukhari da Muslim, wato hadisin Amr ibn Amir al-Khuzai, wanda aka fi sani da Amr ibn Luhai al-Khuzai, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin Bukhari da Muslim manzo Allah ya ce awwalu, hadisin Abi Huraira, manzo Allah ya ce awwalu man baddala dina Ibrahim wa awwalu man sayyaba sawa'ib ra'aituhu yajurru qusbahu fin nar, ay am'a'ahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shine wanda ya fara canja wa mutane addinin Annabi Ibrahim, shine ya fara sunnanta musu bautar gumaka da shirka. Sunansa Amr ibn Amir al-Khuzai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na gan shi yana jan kayan cikinsa a cikin wutar jahannama, ra'aituhu yajurru qusbahu fin nar. Wannan hadisi shi kuma yana cikin Bukhari da Muslim. To waɗannan mutane guda biyu, Abdullahi bin Juda'an, wanda Aisha radiyallahu anha ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama game da shi, manzo Allah ya ce yana wuta, ɗan wuta ne, kuma abin da yayi na ayyukan alkhairi baki ɗaya ba za su amfane shi ba ranar gobe kiyama. Wannan number one kenan. Na biyu, Amr ibn Amir ko Amr ibn Luhai al-Khuzai, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya gan shi yana jan kayan cikinsa a wutar jahannama. To jama'a, da Allah ga wata tambaya ta nutsuwa ta hankali cikin wato girmamawa da mutuntawa. Da Allah ga wata tambaya ta ilimi. Waɗannan mutanen guda biyu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa ‘yan wuta ne, Ibnu Jud'an da kuma Amr ibn Amir al-Khuzai, Amr ibn Luhai. Waɗannan mutane guda biyu da ya tabbata ya inganta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa suna wuta, ‘yan wuta ne. Wannan labari da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayar game da su, shi ma ya ci karo da wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula, ko kuma iyakacin hadisan da suka yi magana game da iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne kawai suka ci karo da wannan ayar? Jama'a, Allah ya sa kuna fahimta ta. Zan tambayi shi wanda ya karɓi baƙuncin fasto, wanda ya karɓi baƙuncin fasto har yake yaɗa maganarsa a social media, yana danna wa mutane sautinsa suna saurare. Shi ya kamata mu fuskantarwa da waɗannan tambayoyi masu mahimmancin gaske. Lokacin da aka karanto muku hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama game da iyayensa, mahaifansa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayanin makomarsu. Kuka ce waɗannan hadisai sun ci karo da wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'asa rasula. Bisa ga ƙa'ida ta Ƙur'ani, Allah baya wa mutane azaba sai ya aiko musu da manzo. Don haka dukkanin mutanen da suka mutu kafin aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗannan Allah ba zai musu azaba ba sai ya musu jarabawa ranar gobe kiyama.
Allah ba zai musu azaba ba sai ya yi musu jarabawa ranar gobe kiyama. Ina ba da muna fahimta. Kuka ce wannan aya ta ci karo da waɗannan hadisai da suke magana game da makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To abin tambaya a nan, iya waɗannan hadisai da suka shafi iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne kawai suka ci karo da ayar, ko kuma har da hadisin Abdullahi ibn Juda'an shi ma ya ci karo da wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula? Haka nan hadisin Amr ibn Amir al-Khuzai shi ma ya ci karo da wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. Yaya abin yake? Yaya abin yake? Muna miƙa wannan tambaya zuwa ga wanda ya karɓi baƙuncin fasto. Fasto ya yi magana game da addinin Musulunci, shi kuma ya ɗauko ya danna yake kunnawa a social media. Da shi muke magana. Idan waɗannan hadisan su ma sun ci karo da wa ma kunna mu'azzibina, to ya kamata su ma ku fito ku yi bayani, ku ce waɗannan hadisai su ma ba ku yadda da su ba, ba ku yadda cewa Abdullahi ibn Juda'an ɗan wuta bane kamar yadda manzon Allah ya faɗa, kuma ba ku yadda cewa Amr ibn Amir al-Khuzai shi ma ɗan wuta bane, saboda dukkaninsu ba su riski aiko manzon Allah ba, dukkaninsu sun bar duniya kafin Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wasu ma kafin a haifi manzon Allah suka bar duniya, amma kuma manzon Allah yana ba da labarin cewa suna wuta. Da haka ya kamata nan ma ku ce ba ku yadda ba. Asadu, Asadu, ya kamata nan ma ka ce baka yadda ba. Hadisin Abdullahi ibn Juda'an dole ka zo ka ce baka yadda ba, domin Allah ya ce litunzira qauman ma unzira aba'uhum. Allah ya ce su Abdullahi ibn Juda'an, su Amr ibn Amir al-Khuzai, dukkaninsu ba a yi musu gargaɗi ba, ma unzira aba'uhum, ba a yi musu gargaɗi ba. To ya kamata ka zo ka ce duk wanda manzala sallallahu alaihi wasallama ya bada labarin cewa yana wuta, matuƙar bai riski annabcin manzan Allah ba, ko kuma ya mutu a zamanin jahiliya, to wannan labari ya ci karo da wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Wannan shine abin da yake wajibi akan ka, dole ka zo ka faɗi wannan magana ko ka faɗi kishiyarta. Me kishiyarta? Ka ce a'a, iyakacin hadisan da suke magana game da iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su ne kawai suka ci karo da wa ma kunna mu'azzibina, amma kowa aka ce yana wuta cikin waɗanda suka rayu a zamanin jahiliya, kun yadda kun yi imani. Amma iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in dai hadisai suka inganta cewa suna wuta, to wannan hadisan sun ci karo da wa ma kunna mu'azzibina. To kaji zaɓi na biyu, kaji zaɓi na biyu Asadu. Kana da zaɓi guda biyu. Kana da zaɓi guda biyu, ko dai ka zaɓi wannan ko ka zaɓi wancan. Idan ka ce duk wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin cewa wani yana wuta, in dai wannan mutum ya rayu ne a zamanin jahiliya, to wannan hadisi ya ci karo da ma kunna mu'azzibina. In ka faɗi wannan magana, to gaskiya akwai buƙatar ka kawo sauran hadisan da suka ci karo da ma kunna mu'azzibina. Su ne hadisin sa Abdullahi ibn Juda'an da hadisin sa Amr ibn Amir, waɗannan hadisai guda biyu da muka bada misali da su. Bai kamata ka tsaya iyakacin hadisan da suke magana game da iyayen manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ya kamata ka ce haka nan hadisin da yake magana game da Abdullahi ibn Jud'an shi ma ba ku yadda ba, shi ma ba ku yadda ba. Hadisin Amr ibn Amir al-Khuzai shi ma ka ce baka yadda ba. Ka gane Asadu? Wannan shine abin da yake wajibi a kanka. Wannan shine abin da yake wajibi a kanka. Amma idan ka yadda da waɗannan hadisai, ka tabbatar da su cewa manzon Allah ya ce Abdullahi ibn Juda'an ɗan wuta ne, Ya inganta cikin Sahihu Muslim, ya inganta cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisin Aisha radiyallahu anha. A cikin Sunan Ibn Hibban, a cikin Sahihi Ibn Hibban, Aisha radiyallahu anha tace kana yuqri dhayf, ya kasance yana karrama baƙi, yana ciyar da abin nan baƙi, yana tarbarsu, yana karrama su. Wa yuhsinul jiwar, yana kyautata wa maƙota. Wa yut'imul miskin, yana ci da miskinai. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dan wuta ne. Shi ma abin nan Amr ibn Amir, Amr ibn Luhai al-Khuzai, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce dan wuta ne. To ya kamata duk wani hadisi da yake ɗauke da irin wannan saƙo, ya kamata Asadu da kai da malaminka na nan Hotoro, Alƙasun Hotoro kenan, ya kamata ku fito ku ce waɗannan hadisan su ma sun ci karo da wa ma kunna mu'azzibina. To a lokacin ne za mu zauna mu yi karatu da ku wanda ya kamata. Amma idan kuka bambanta kuka ce eh, kun yadda da waɗannan hadisan, Abdullahi ibn Juda'an kun yadda ɗan wuta ne tunda manzon Allah ya faɗa, Amr ibn Amir al-Khuzai kun yadda ɗan wuta ne tunda manzon Allah ya faɗa, amma mahaifansa ba ku yadda ɗan wuta ba ne ko da ya faɗa. To kaga kuka faɗi wannan maganar, za a gane magana ce kawai ta son zuciya. Kawai maganar ce tunda dai tana yi wa jahilai nauyi, tunda dai maganar tana yi wa jahilai nauyi, ana ganin in aka gaya wa jahilai za su sassarfa muku a shari'a, za su zage ku, za su ƙaryata hadisan saboda tarbiyyar da suka samu ta ɗariƙanci da shi'anci, cewa addini ana gina shi ne akan dangantaka ba imani da aƙida ba. Da haka kuna tsoron zagin da gama garin mutane za su yi muku, shi yasa kuka zaɓi ku ƙaryata hadisan. Amma waɗannan tunda su ba kowa ba ne, Abdullahi ibn Jud'an shi bai haifi kowa ba, a Amr ibn Luhai shi bai haifi kowa ba, ‘'ya'yansa Allah bai aiko wani annabi daga cikin ‘'ya'yansa ba, da haka shi ba zai samu wata kariya ba, shi ba zai samu wata kariya ba. Amma hadisan da suke magana game da iyayen manzan Allah sallallahu alaihi wasallama su ne ababen ƙaryatawa da musantawa. Jama'a, yanda lamarin yake shine babu cin karo ko kaɗan tsakanin faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula da kuma duk wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai ba da labari game da makomar wani, cewa ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana da wahayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar masa. Abin da Allah ya saukar ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi yake gaya wa al'umma. Maganarsa wahayi ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka babu cin karo ko kaɗan. Da Allah ya ce wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula, Allah ya ce ba ma yin azaba sai mun aiko da manzo. Eh, mun yadda dole ne kuma a yi imani da wannan aya, kuma dole ne a tabbatar da ita. Amma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kama sunansa, ya ambata wa al'umma, ya labarta mana cewa yana aljanna ko yana wuta, dole ne a yi imani a tabbatar da abin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar. Dole ne a tabbatar da abin da ya inganta daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba su ci karo da ayar ba. A ƙarshe abin da ayar take tabbatarwa, kama yanda waɗannan mutane suke bayani, cewa ayar ta tabbatar cewa mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai riske su ba, waɗanda suka rayu a zamanin jahiliya, waɗannan mutane sunansu ahlul fatara, ba 'yan wuta ba ne kuma ba 'yan aljanna ba ne, sai bayan an yi musu jarabawa a farfajiyar kiyama. Ba 'yan wuta ba ne, ba 'yan, in aka ce ahlul fatara, kada ka fahimta an ce 'yan aljanna ne. A'a, ahlul fatara wato wani annabi bai riske su ba, za a yi musu jarabawa ranar gobe kiyama. Daga nan Wasu za su tafi aljanna waɗanda suka ci jarabawa, wasu kuma za su tafi wuta. To kasancewarsu ahlul fatara, wannan baya nufin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba zai iya ba da labari game da makomarsu ba. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah da ya san gaibu shi yake masa wahayi, shi yake bashi labarin abin da zai gudana ranar gobe kiyama. Da haka ko da mutum ya kasance cikin ahlul fatara, tunda dai ahlul fatara za a yi musu jarabawa ne, wasu su tafi aljanna, wasu su tafi wuta. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in ya bamu labari ya ce wane yana wuta, sai mu ce to yana cikin ahlul fatara ɗin da ranar gobe kiyama za su tafi wuta kenan, waɗanda ba za su ci jarabawar da Allah zai musu ba a farfajiyar kiyama. Ina ba da muna fahimta, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana magana ne da wahayi, wahayi abinda Allah ya saukar masa. Allah shi kuma ya san alima ma kana, Allah ya san abin da ya kasance, wa ma yakunu wa ma lam yakun law kana kaifa kana yakunu. Allah ya san da, ya san gaba, Allah ya san abin da yake faruwa yanzu, ya san abubuwan da suka kasance a baya, Allah ya san abin da zai kasance a gaba, babu iyaka, kama yanda Allah ya san abubuwan da suka faru a farko. Daka ilimin Allah ya kewaye komai. Waɗanda za su ci jarabawar da za a yi musu a farfajiyar kiyama su tafi aljanna, Allah ya san su. Waɗanda za su faɗa wannan jarabawa su tafi wuta, Allah ya san su. Da haka kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana da dama, yana da ikon ya bada labari ya ce wani ɗan aljanna ne, ya ce wani ɗan wuta ne. Wajibi ne a imani, babu cin karo. Jama'a, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu danna mu ji abin da shi fasto yake faɗa, kama yadda shi wannan ya ɗauko yana dannawa.
Daga cikin abin da da yawan malamai idan suna magana yanzu a social media ɗauka suke yi daga su sai ɗalibansu ko a ɗakinsu suke magana, ba sa la'akari da duniyar da ake ciki yanzu. Ko a ɗakin ka ka shiga ka kafa kyamara kai kaɗai, in dai a social media maganar za ka fita, to ka ɗauka cewa da miliyoyin mutane kake magana. To sai ya zamanto ba sa la'akari da a nan yankin namu akwai adadi na mutane da yawa waɗanda suna jin Hausa, kuma ba addinin muwa ba ɗaya da su ba ko sai zamanto ba sa kiyaye alfazin da za su faɗa.
To kun ji shimfiɗar da yake yi cewa ya kamata mu dinga yin la'akari cewa akwai waɗanda ba musulmi ba kuma suna jin Hausa. Da haka hadisan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi magana game da makomar mahaifansa, ya kamata waɗannan hadisai a ɓoye su, kada a faɗe su a social media saboda kada Kirista su ji. To kaga iyakacin wannan statement naka, bawan Allah Asadu, iyakacin wannan statement naka ya tabbatarwa da al'umma jahilcinka, ya tabbatarwa da al'umma cewa kai ma baka gama fahimtar musuluncin ba. Wallahi tallahi billahi allazi la ilaha ghairu, kai ma baka gama fahimtar addinin musuluncin ba. Kana kallon addinin musuluncin kama wani kulaf ne na bal, kama ana wani tattaunawa da Manchester da wane ne ake cewa, kama wani kulaf ne na ƙwallo. Wato mu ɓoye sirrikanmu, mu musulmi muna da wasu sirrika da muke ɓoyewa, muna da wani sirrika da muke ɓoyewa wanda abun kunya ne wanda ba musulmi ba ya ji. Addinin musulunci ne muke da wani abu da muke ɓoyewa, muna kunyar wanda baya cikin musulunci ya ji. A ƙarya ne. Babu wani abun kunya a cikin addininmu na musulunci. Babu wani abu da ayar Ƙur'ani ta tabbatar ko hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu suka tabbatar da zai zama abun kunya ne ga musulmi. Har wani abu ne wanda in wanda ba musulmi ba ya ji, to kama ya ga wata al'aura ce ta musulunci da musulmi. Akwai wani abu da za a ɓoye A haba da Allah, babu abun kunya cikin addinin Musulunci ko kaɗan. Ba mu da wani abun kunya, ba mu da wani abu da muke tsoron wanda ba musulmi ba ya ji. Ga Bukhari, ga Muslim, ga Ƙur'ani, ga tafsiri, muna fassara su da dukkan, ana fassara su da duk wani yare na duniya. Littafin Sahihul Bukhari akwai shi da yaren Turanci. Bukhari da Muslim ɗin nan an fassara su da Turanci, an fassara su da Indiyanci, an fassara su da Faransanci, an fassara su da duk wani yare da ka sani na duniya. Shi ma Ƙur'ani haka, an yi tarjamar ayoyin Ƙur'ani da duk wani yare da ka sani na duniya. Babu wani hadisi da musulmi yake jin kunyar wai wani wanda ba musulmi ba ya gani. Ba mu da wani abun kunya, malam. Ka gane? Idan kana tunaninka na hauka da rashin lissafi, da Allah ka dinga sanin abin da zaka faɗa. Mu addinin Musulunci ba mu da wani abun kunya, ba mu da wani kuma abu da muke ɓoyewa mu a Musulunci. Ba mu da wani abu da muke ɓoyewa muke jin kunyar wanda ba musulmi ba ya ji. Wai mu san cewa wai muna magana a social media, wai mu dinga mu ɓoye ne, mu ɓoye inna abi wa abaka finnar. Wani abun kunya ne? Wani abun kunya ne kake gani? To in haka ne, me yasa ba za mu goge ayoyin da suka ce mahaifin Annabi Ibrahim Azara suka ce dan wuta ba ne? Kaga wannan shi ma abun kunya ne. Annabi Ibrahim kakan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kaga mahaifinsa shi ma kakan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nasabarsa a ƙarshe tana tikewa zuwa ga Annabi Ibrahim alaihi salam. Ibni Azara wa huwa Tarah. Laƙabinsa ne Azara, sunansa kuma Tarah, kama yadda malaman tarihi suka tabbatar da malaman tafsiri. To wannan Tarah ɗin mushriki ne, arne ne, Allah ya ce ɗan wuta ne, kuma mahaifi ne ga Annabi Ibrahim, kuma kaka ne ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To kaga wannan ayar ita ma, Asadu, ya kamata ka ba mu shawara, duk wata aya da take cewa Annabi Ibrahim mahaifinsa ɗan wuta ne, to wannan shi ma abun kunya ne ga musulmi da Musulunci. Asadu, ya kamata ka ba mu shawara mu goge irin waɗannan ayoyi da suke maganar cewa mahaifin Annabi Ibrahim bai yi imani ba kuma ɗan wuta ne. Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabal jahim. Wa ma kana istighfaru Ibrahima li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iya falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a minhu inna Ibrahima la'awwahun halim. An ce mahaifin Annabi Ibrahim ɗan wuta ne, mushriki ne, aduwwun lillahi, maƙiyin Allah ne, kuma mahaifin Annabi Ibrahim kaka ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To an ce ɗan wuta ne. To wannan kaga shi ma abun kunya ne, ya kamata a ɓoye waɗannan ayoyin. Me ra'ayinka, Asadu? Da Allah in za ka yi magana game da addini, kai ni fa na jima fa da yankewa cewa bawan Allah nan, wallahi tallahi, da za a samu waɗanda za su yi masa gata, kuma da zai ji nasihar da za a yi masa, wallahi tallahi da kamewa zai yi game da magana game da addini. Wallahi tallahi, wallahi sai ya fi ma rufin asiri, na rantse da girman Allah. Wallahi sai ya fi maka wajen Allah, sai ya fi maka a duniyarka, sai ya fi maka a lahirarka. Wannan malinta da kake yi da ƙarfin tuwo kawai, da ƙarfin tsiya za ka zama malami a addinin Musulunci, wallahi tallahi ɓarnar da kake yi tana da yawa. Wallahi ɓarnar da kake wa al'umma tana da yawa. Wallahi shirinka shine mafi alkhairi. Bari kun ji rashin faɗar da yayi, bari ku ji sauran zancen.
A kiyaye alfazin da za su faɗa wajen me za su yi. Na ga can kun ga wani fasto kwanan nan yanzu ya ɗauko kadiyar iyayen Annabi yana bi yana tattauna ta. Saboda daga ina aka samu matsala? Daga wajenmu. Eh, wasu sun mayar da kadiyar.
Me matsalar da aka samu daga wajenmu? Karanta waɗannan hadisai da imani da su yanda malamai suka yi sharhin su, yanda malamai suka fahimce su, Ba tare da saɓani ba a tsawon tarihi na shekara 1000 da wani abu. Imani da waɗannan hadisai shine matsala? Wannan matsala ce, matsala ce wannan a wajen mu musulmi. Mu yi imani da abin da manzon Allah ya faɗa, mu karantar wa al'umma abin da manzon Allah ya ba da labari, mu gazgata, wannan matsala ce? Yanzu gazgata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama matsala ce a wajen mu? Yanzu mu gazgata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, mu tabbatar, mu ce mun yi imani, mun yi imani da abin da manzon Allah ya faɗa, mun yadda. Yanda malamai suka fahimta suka yi sharhi sama da shekara 1000 da suka wuce, a tsawon tarihin addinin musulunci ana ta sharhin waɗannan hadisai, ana tabbatar da cewa ga makomar iyayen ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yanda manzon Allah ya faɗa. Wannan matsala ce? Karanta waɗannan hadisai da tabbatar da su matsala ce? Kai da ka ƙaryata hadisan, ka iya kawo maganar wani malami ɗaya in ka ɗauki Alkasim Hotoro da Suyuti? Malamanka guda biyu na sani waɗanda suka gabace ka wajen rusa hadisan ko yi musu tawili, daga Suyuti a ƙarni na 10 ko ƙarshen ƙarni na 9, sai kuma malaminka wannan Alƙasim Hotoro. Shi kuma Alƙasim Hotoro da ya zo ya ji kunyar a ce ya dogara da abin da Suyuti ya faɗa, sai ya yi raddi ga shubuhat ɗin da Suyuti ya kawo na sukan hadisin Anas, hadisin Hammad ibn Salama an Sabit ibn Aslam al-Bunani an Anas. Sai ya yi raddi ga Suyuti kan abubuwan da ya kawo, sannan sai ya kawo nasa shubuhohin ba tare da magabaci ba. Shi ma malamin ka Alƙasim Hotoro ai ya soki hadisan ba tare da yana da magabaci ko guda ɗaya a tarihin addinin musulunci ba. Baka ga har yanzu ya ja baki ya yi shiru ba? Baka ga har yanzu bai sake cewa komai ba? Baka ga har yanzu bai sake magana ba? An ce ya kawo malami ko ɗaya, a ɗauke Suyuti a tarihin addinin musulunci, a ɗauke Suyuti, a kawo mana malami ɗaya amintacce a wajen al'ummar musulmi wanda ya taɓa musanta abin da hadisan suke nunawa game da makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu. Nan muka karanta har Alqadi Iyad mai littafin Ashifa, suna nan 'yan ɗariƙa suna karanta littafin fi ta'rifi huquqil Mustafa, sun ce ba ma littafi wanda ya kai littafin Alqadi Iyad bayani game da haƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma darajar manzon Allah. Alqadi Iyad ya yi sharhin Sahihu Muslim. Da ya zo kan waɗannan hadisai, Alqadi Iyad ya tabbatar da abin da manzon Allah ya tabbatar game da makomar mahaifansa. Alqadi Iyad shi ma yadda da waɗannan hadisai, bai musunsu ba. Shine ai Asadu, mu tambayar mu har yau kun kasa amsa ta. Har yau kun kasa amsa wannan tambaya da muke muku. Dan girman Allah ku kawo mana magabaci guda ɗaya da kuke da shi akan ƙaryata waɗannan hadisai da ƙaryata abin da suke nunawa. Ba ku iya kawo komai ba, ba ku iya kafa wata hujja ba. To me zai sa a ajiye hadisan da kun kasa sukansu da ilimi, kun kasa kawo ilimi wanda za a saurare ku, sai maganganu na shirme wanda baka da wani isnadi in ba Alƙasim Hotoro ba? Daga wajen Alƙasim Hotoro kawai ka same su. Ina ba ta muna fahimta, shi kuma daga aljihunsa ya ɗebo.
Daga wajenmu, eh, wasu sun mayar da kadiyar, shi kansa yana mamakin yadda mutum zai dage cikin abin da yake faɗa, ce da su ne suka faɗa wa annabin musulmi wannan magana, da zo ne ya miƙi ya ce sun zagi annabin, amma musulmi.
To yanzu mu ne muka faɗa, Asadu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Asadu, kana da aƙidar cewa akwai wanda ya isa ya ce ga ɗan wuta ga ɗan aljanna ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama?
Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya faɗi makomar iyayensa, kuma shi kaɗai ya isa ya ce ga ɗan wuta ga ɗan aljanna, ko kuma mu ne? Mu ne muka ce ga makomar iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa? A'a, wai fastan yana cewa wai da su ne suka faɗa, wai da an ce sun zagi manzon Allah. To wai ma me bambanci ma tsakaninka da wannan fasto ɗin? Ba wai kafirta ka nake ba, ba kafirta ka nake ba, amma ina ganin ta fuskar ƙaryata abin da manzon Allah ya faɗa, ta wannan ƙaryata waɗannan hadisan, gaskiya ta wannan fuska kusan ɗaya kake da kai da fasto ɗin. Yanda fasto yake ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa ba annabi ba ne ma, shi fasto Kirista arne yana ƙaryata manzon Allah ne, bai yadda manzon Allah ma manzon Allah ba ne. Shi yasa ni ba zan danna maganar fasto ba, domin bai kai ma ni in danna maganar sa in yi raddi ba. Mutumin da bai ma yadda cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ba ne, kuna ganin jama'a ya kamata mu ɓata lokaci ko minti ɗaya wai mu danna maganar sa, wai za mu masa raddi? Wai arne, wai fasto. Wannan ni ko minti ɗaya bai kai in bashi ba. Amma kai da ka ɗauko maganar fasto ɗin kake dannawa, kai ne ya kamata mu bawa amsa. Amma mutumin da ya ƙaryata mana manzan Allah, manzan Allah a wajensu maƙaryaci ne. Manzan Allah ya ce shi manzan Allah ne, inni rasulullahi ilaikum. Manzan Allah ya ce musu ni manzan Allah ne zuwa gare ku. Kirista, arna, mushrikai, zindiƙai, arna, tsinannu sun ƙaryata manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Kana ganin za mu iya danna sautin wanda yake ganin Annabi Muhammadu a matsayin maƙaryaci? Kana ganin ni zan iya daurewa in danna sautin sa an saurare shi? Kana ganin wanda yake wa manzan Allah kallon maƙaryaci, wanda ba Allah ne ya aiko shi ba, yayi ƙarya ya ce Allah ya aiko shi, wanda yake wa manzan Allah wannan kallon, kana ganin ni zan iya sauraron sa? Kuma zan iya ɓata wa 'yan uwana musulmi lokaci in ce ku zo za mu saurari maganar wani arne tsinanne? Kana ganin zan iya ɓata wa 'yan uwana lokaci in ce su saurari wani tsinanne, zindiki, arne mai kallon manzan Allah matsayin makaryaci? Kai da kake iya sauraron sa, kuma abin takaici da bakin ciki, ka sa riga ta malinta, kana hauka, kana shirme, kana barna cikin addini daban-daban, kai ya kamata ni in bawa amsa. Amma wannan mai bautar cross ɗin, wannan mai bautar cross, musamman ma waɗannan Kirista Hausawa ɗin nan, waɗanda gaskiya ba ƙananan la'antattu ba ne, manya-manyan tsinannu ne marasa albarka. Wasu ba fa wani abu ne kawai fa ya shigar da su wannan kiristancin ba, wai ɗan abin da ake zuwa a raba musu ne, shinkafa kwano ɗai-ɗai, a ba su wane ne, ko magani ko allurai ko paracetamol ko menene. Akan wannan wai suka shiga addinin, wai Allah yana da ɗa. Akan wannan wai suke karyata manzon Allah da a ba su paracetamol. Waɗannan tsinannu, duk faɗin Najeriya ma akwai la'antattu irin waɗannan Kiristan Hausawa. Waɗancan na kudu ma ka ce su an haife su cikin kafircin ne, amma waɗannan Kiristoci Hausawa waɗanda suka tashi a nan arewacin Najeriya, inda addinin Musulunci ya kafu, ya shiga birni da ƙauye, ya shiga ko'ina, aka yi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, mutane suka rungumi addinin Musulunci, suke sallah birni da ƙauye, ake azumi, ake tauhidi. Amma saboda waɗannan mutane tsinannu ne, la'antattu, musamman wannan tsinannen fasto ɗin, wani tsinanne bakinsa kama na jaki ko jaka, bakinsa mai kama da bakin jaka, wani tsinanne yana magana yana karkata baki, arne zindiki. Ni wannan kana ganin zan iya sauraron sa ko minti ɗaya? Kai ne dai mai matacciyar zuciya, kai ne dai da ke ɗan iskan gari ne kai, mara alaƙa da ilimi. Kai ne za ka iya zama ka saurari fasto mai bakin jaka ɗin nan, ɗan iska mai kama da abin nan a bakin abin nan. Kai ne za ka iya zama ka saurari wani arne wanda yake kallon manzo Allah matsayin maƙaryaci, har ka tsaya ka saurare shi, kuma wai har ya zama hujja.
Na cewa wai a ƙaryata hadisan manzon Allah ko a ɓoye su. Ai kai ne ya kamata a yi a bawa amsa, ba fasto ba. Wani mu wani fasto za mu tsaya magana kansa?
Musulmi wannan magana da yanzu wani ya miƙi ya ce sun zagi annabi, amma musulmi ne zai zo ya dage ya ce
Yanzu musulmi ne suka faɗi wannan magana ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? A aƙidar mu ta musulunci ba wanda ya isa ya ce ga ɗan wuta ga ɗan aljanna sai manzon Allah. Yanzu Asadu, dama kana kallon wai mu ne muka faɗi wannan maganar ba manzon Allah ba? Kana ganin mu ɗin nan mun isa mu ce wai ga ɗan wuta ga ɗan aljanna? Kana ganin mu ne muka fahimci wannan kawai mu ne muka zo muka faɗa? Idan fahimtar mu ce mu ne, kawo mana malami ɗaya mana a tarihin addinin musulunci wanda ya saba mana. Kawo malami ɗaya a tarihin addinin musulunci. Ka ce Shankiti, na ce ƙarya kake yi. Ga Adwa'ul Bayan, ƙarya kake yi. Shafi na 643 zuwa 654. Ƙarya ne. Ba inda ma Shankiti ya yi magana kan waɗannan hadisan. Ba inda Shankiti ya tattauna kansu. Abinda Shankiti yake magana kansa daban, ƙarƙashin wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'asa rasula. Ya tattauna kan saɓanin malamai kan cewa akwai ahlul fatra ko ba ahlul fatra. Amma wai wannan ɗan tahaluki ya zo yana danna wai maganar fasto, wai yana nuna cewa wai musulmi ne ma kawai suka zo suka ce wai ga makomar iyayen manzan Allah. Akwai wanda ya isa duk duniya, duniya da lahira, akwai wanda ya isa ya ce ga ɗan wuta ga ɗan aljanna, babu maganar Allah, babu maganar manzan Allah? Wa ya isa?
Dage ya ce shi a tafau dole sai an yarda cewa iyayen annabi na wuta.
Ya dage? Ban gane ya dage ba. To kawo mana wata hujja wacce ta nuna saɓanin haka. Ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga maganganun malamai shekara 1000. A tarihin addinin musulunci babu wanda ya taɓa saɓa wannan sai Suyuti a ƙarshen ƙarni na 9. Malamai suka taru suka yi masa raddi cewa abin da ya faɗa babu hujja a ciki. Har malamin ka Alƙasim Hotoro ya raddi ga Suyuti cewa duk abin da Suyuti ya faɗa shirme ne, kama kama ne. To amma kana ganin mu ajiye hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ajiye fahimtar malamai da magabata, kawai mu zo mu bi taka fahimtar? In ba haka ba mu ne muka ce iyayen manzon Allah suna wuta? Akwai dama wanda ya isa ya ce ga ɗan wuta ga ɗan aljanna ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama? Akwai wanda yake cewa ga ɗan wuta ga ɗan aljanna ba manzon Allah ba? A'a. Wannan abin takaici da yawa yake jama'a. Na gaya muku ni ba zan iya sauraron wannan mai bakin jakar ba. Wannan arne ka wato marar alaka da addinin musulunci. Ni ba zan iya kunna fasto in yi magana kan fasto ba. Sai dai kawai tsine masa albarka, Allah ya ƙara nisantar da shi daga rahamarsa. Musamman na gaya muku waɗannan Hausawan da suke shiga addinin Kiristanci ba su da wani uzuri da zaka iya musu. Tsinannu ne kawai. Tsinannu ne kawai, ba wani uzuri da zaka yi wani Bahaushe Kirista. Ba wani uzuri da zaka yi musu, tsinannu ne kawai. Kalmar Allah ce ta tabbata a kansu. Tsinannu ne kawai, ba yanda za ku yi da su. Amma ba haka ba, a nan arewacin Najeriya ka tashi ka ce mun kai Kirista ne kuma Bahaushe, kuma wani tsaya wani saurare ka saboda kawai ba ni da aikin yi. Haba da Allah, wai har wai Kirista, wai fasto yana buƙatar amsa. Haba da Allah, haba. Jama'a, babu wani abu da ya rage. Idan akwai wasu abubuwa da kuke ganin ya kamata a yi ƙarin bayani a kansu, za a iya kiran mu, amma ba ta lambar da aka saba kiran mu ba da Allah. Kada a kira mu da lambar da aka saba kiran mu da ita. Ga wata lamba nan mun canza. Ga wata lamba nan mun sa, kuma WhatsApp call za a kira mu: 070 47 47 0931, 070 47 47 0931. Ga ta nan na rubuta ta, ba ita ce lambar da muka saba a magana da ita ba. Ba da ita aka saba kiran mu ba. Da Allah za a kira mu, kada a kira mu da waccan lambar tamu tsohuwa. A kira mu da wannan sabuwar lambar da muka rubuta, 070 ɗin nan, 47 47 0931. Mun faɗa jama'a cewa wannan lambar ba da ita za a kira mu ba, a kira mu da wannan sabuwar lambar da muka rubuta, 070. Yawwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. 070 47 47 0931. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh, barka da wannan lokaci.
Barka dai, da wa muke magana?
Da Kamal daga Libya.
Malam Kamal daga Libya. Malam Kamal, muna maraba da kai. Bismillah, Malam Kamal.
Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, malam.
Amin, amin, Allah ya amsa.
Wa da kuke kawarwa da ta kansu masu da idda'in ahlus sunna ne ma su ne ma abin ya faru shi wallahi. Wai mutum yana idda'in ahlus sunna ne amma yana ƙaryata hadisan manzon Allah kawai saboda a burge jahilai.
Na'am.
Ba lalacewa ai ta kai lalacewa, ka rasa wanda za ka kafa hujja da shi sai da fasto. Wallahi wannan gaskiya abin takaici ne wallahi. Wai kuma ahlus sunna ne.
Ka san abin takaicin ne, Malam Kamal, abin da yafi wannan takaici? Wai Yana so ya ce wai karanta hadisan da muke yi, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wai kama wani abun kunya ne muka jawo musulmi da musulunci.
Wallahi dai malam. Haka yake nuna mana shi tunda yake kama ya kamata a koya wai abun kunya ne abin da ya tabbata daga manzon Allah.
Eh, kamata Na ce masa bai san Bukhari da Muslim an yi tarjamar su da dukkanin wani yare da kai ya sani a duniya ba.
Wallahi wallahi an yi.
Duk wani yare da ka sani a duniya, to akwai Bukhari da wannan yaren, akwai Muslim da wannan yaren. Da haka mu addinin musulunci ba mu da wani abun kunya.
Wannan gaskiya.
Ba mu da wani abun kunya ɓoyewa Kirista ko ɓoyewa arna mu ce kada su ga abu kaza abun kunya ne, ba mu da shi.
Wallahi babu shi. Wallahi ta bakin kamala, wallahi wannan shirin su wallahi ya fi amfani. Gwara su yi shiru da bakin su akan irin wannan da'awa da suke yi, wallahi suna ɓata ahlus sunna, suna ɓata manhaji wallahi.
Kwarai da gaske Malam Kamal, muna godiya, Allah ya saka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hayyakumullah.
Barka da ƙoƙari, da wa muke magana?
Muna magana da Mujtaba daga birnin Kebbi.
Malam Mujtaba daga birnin Kebbi, muna maraba da kai.
Barka ku shehi, Allah ya ƙara taimakawa.
Amin, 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 Allah ya amsa.
Na ke kira ne kawai in yi fata alkhairi, mun saurara kuma muna godiya sosai.
To jazakumullah khairan Malam Mujtaba.
Amin wa iyyakum.
Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Allah shi ƙara taimakawa.
Jama'a, nan za mu dasa aya, Allah ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.